Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku abokan mu'amala, ya ku abokan zama, fatan gaisuwa ta alkhairi, fatan gaisuwa ta alkhairi, barkamu da safiya, barkamu da warhaka. Ala ayyi halin, shugaban namu na Nijar, ina ba ku shawari game da ɓarayi masu lasisi da ake ɗora mana su akan hanya. Ga inda ya kamata a je a kama ɓarayi akan hanya, sai a je ana bin gayu a unguwa masu kama kaji. Wannan ba ɓarayi ba ne ba. Ɓarawo wanda talaka zai je nemo halak. Algeria, Niger, Mali, Burkina. Algeria, Mali, Niger, Burkina, Libya, Chadi, Nigeria, duk inda ka je ka nemo halak, ka taho gida za ka kawo wa iyalanka, ƙasarka, iyayenka. To fa hukumar mu na Niger akan hanya kashin mu raba ake da su. In an tashi sai a ce ɓarayi sun mamaye ƙasa, kuma ɓarayi su aka wa lasisin suke gadin ƙasa. To ka gani nake gani a wannan lamari ba a wa talaka adalci ba, ba a wa ɓarayin karkara mayin wata adalci ba, ba a maka aiki ba, ba a baka aikin yi ba, ba dole ka yi sata ba. Shi kuma wannan an ba shi aikin yi, an ba shi amanar ƙasa kuma ya tare talakoki akan hanya yana musu fashi. To ina amfaninsa? Ka ga gwamma jiya da yau, dole ne 'yan iska, 'yan ta'adda su riƙa ƙaruwa a doron ƙasa. Dole ne 'yan ta'adda, terrorist, 'yan bindiga dole su riƙa ƙaruwa a doron ƙasa. Gaskiya hukumomin Nijar, in za ku canja ku canza, in ba za ku canja ba to canza zani zai mata wahala. Mutum da bindiga ya tare ka, ka je ka yi wahala, maimakon ya baka tsaro, ya taya ka da addu'ar Allah kai ka gidanku lafiya, ya yi farin cikin ka kawo ƙasa ƙaruwa.
والضحى والليل إذا سجى.
A'a, shi ƙoƙarinsa abin da ka sayo wa iyalanka da iyayenka sutura da sauran abin ƙaruwa, shi zai ƙoƙari ka kunce jikar ya zaɓi abin da ya zaɓa. Ya je ya ciyar da iyalansa haram, ya kai wa iyayensa haram da sunan ya samo a wurin aiki, kuma a halin fashi ya maka. Kuma in ya kama ɗan fashi ya ce zai harbe, to shi wa ya harbe shi? Ko kuma shi dan gwamnati bata mai takarda ba ta bashi bindiga ta ce je ka ka tsare gate ɗin hanyar ƙasa ka jiha kaza, je ka mairie ta baka kuma je ka wuri kaza ka yi kaza. Daga kamfani kaza a yi transfer naka zuwa kamfani kaza. Shi dan bai da wannan lasisin ya kama kaza, sai ka ji an ce hukuncin da zai biya kaza ya tafi gidansa, sai ka ji an ce sai ya yi shekara ko wata 6 ko wata 3. A je a tafi iyayensa kuɗin bijimin sa kafin a sake shi. Shi kuma wannan da ke yayi gudun soja da jandarma sai shekara yana ɓarka ta'asa, ba wanda zai ɗaga masa ko yatsa. In an yi magana a ce ƙarya ake, sharri ake musu, ƙarya ake, sharri ake musu. To Allah sa ka su mutu. Mun yarda ƙarya muke musu, kuma mun fita nema ba za mu fasa ba. Fita nema ba za mu fasa ba, su kuma kar su fasa. Kuma dai ƙoƙari dai zan musu ne maganin mutuwa kawai, kar su mutu. Matuƙar suka mutu sai sun mayar mana. Ku kuma da kuka ba su amana ƙasa kuna sane suke mana wannan ta'asa. Ku tabbatar wuri ɗaya za a saka ku. In wuta suka tafi wuta za ku tafi. Saboda ku ne limamai, su ma mu ne a bayan ku. Saboda kun san ɓannar da suke yi. Amma sai ku yi kunnen ƙashi ba za ku gaya musu ba. Sai ku yi kunnen ƙashi ba za ku gaya musu ba. In an gaya musu sun ce ƙarya ne ba za ku yadda ba. In an kawo shaida ku ce ɓatanci ne. Saboda suna da good father, suna da ubangida a sama. Kana magana sai a ce ai yaron ɗan majalisa kaza ne. Kana magana sai ka ji an ce ai kwamisar kaza babbansa ne. Kana magana sai a ce ai deputy kaza ƙanin tsohuwarsa ne. Shi kenan sun samu wurin zama su ci gaba da ɓanna. To da Allah a duba a gyara. A duba a gyara. In za a gyara, in ba za a gyara ba to sai a nemi maganin mutuwa. Dan tabbas in aka mutu akwai matsala. Tabbas suna mutuwa Allah sai ya karɓa mana haƙoƙinmu da suke zalunta mu akan hanya. Mu dai ba za mu bar tafiya nema ba saboda gidajenmu matsala ta kashe su da yunwa da ƙishirwa, tunda gwamnatin ba iya za ta yi ba. Gwamnati ta kashe mu raba ce, gwamnatin Nijar ta kashe mu raba ce. Wallahi al'azim gwamnatin Nijar ta kashe mu raba ce. Duk wanda ya hau da motsa ya kamo abokinsa ko ƙanan tsohuwarsa ko ɗan cikinsa ya ɗora ko sashen mai ko sashen tsaro ko sashen zinariya ko kuma kula da ma'aikatan rabin ƙasa kawai. Ka gani? In majalisa ce abokinka za ka kamo ka ɗora saboda sai abin da ka gaya masa. Kana magana ka mihi barazana da abuta, kana ka mihi barazana da kai ka kawo shi. To ni dai fata na kar ku mutu kawai hukumar Nijar. Tunda abin yanzu ya zama gado, ɗan Isuhu ya gaji Nijar, ya gama kashe ta, bari ya miƙa Bazoum, shi ma ya gama ya kashe ta, shi kuma ya miƙa ɗan gidan Muhammadu Issoufou. In ya gama shi kuma ya yi ƙoƙari Ya yi ƙoƙari ya miƙa ko Kasim Mukutar ko wannan zalamamman, waye kuke kiran shi? Mai rawanin gadon nan. Haka za ku yi ta yi har ku gama ku tafi ga Ubangiji, kuma ku je ku yi ta da na sani. To Allah sa ku gane. Saboda Faransa ta riga ta wa ɗan Isuhu biza, in ka ga Nijar ta zanna lafiya, duniya ta tashi. In ka ga Nijar ta zanna lafiya, Faransa ta riga ta mata biza. Kuma alƙawalin Allah baya tashi. Abin da kuke son ba za ku samu ba gaskiya. Saboda Nijar za ta zanna lafiya. Kullum zamani wayewa ake, abin da kuke son ba zai ba. Saboda turawan da kuke magana ana kawowa su yi gadin ƙasa, su yi gadin waya, ba gadin ƙasa ba, su yi gadin ku. Kar talakoki da sojojin ƙasa su tada muku hankali. Sojojin Turai na kusa su riƙa dafa muku da kayan aiki suna koran mutane. Saboda su ba su san mutuncin ɗan adam ba daman. Ba su ma san mutuncin ku baranta ne na talaka. Ka gani? Ana ƙwanƙwala dukiyar ƙasa. Shekara 2 3 a zo a muku proje na biliyan 1, na tiriliyan 3 sefa, ku ce an taimake ku, kuma da zinariyar ƙasar ku da arzikin ƙasar ku aka taimake ku, ku riƙa fraudin an taimake ku. Ka ɗauki dukiya ta ka ciyar da ni, kar ka ce ka taimake ni, ka cuce ni dai, saboda kaso 10 rabin kaso ka bani. Ban ma samu 3% ba, ban samu kaso 3 ma daga ciki. To da Allah ni dai abin zan gaya muku, in za ku gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba sai a hankali. Saboda shi dai Fir'auna ya riga ya gaji Nijar. In ka ga Nijar ta zanna lafiya, ko bala'i ya sauka a Faransa gaba ɗaya manyanta suka ƙone suka mutu da takardun fayil ɗin gaba ɗaya, kuma shugabannin Nijar su ma a lokaci ɗaya a musu bugu ɗaya Allah ya kama su da wani babban bala'i. To in ba haka ba Nijar ba za ta zanna lafiya ba, matuƙar ba a samu masu tsarkin zuciya ba, a samu wanda suka sadaukar da rayukansu ga Allah da manzo ba. Saboda wannan wanda suke sadaukar da rayuka yanzu a Nijar, Faransa ce suka sadaukarwa da rayukansu, ba wai don Allah da manzo ko kuma don kishin ƙasa ba. Saboda a kaso 10 mutum ɗaya ne kawai, shi kuma tsoro yake yayi magana ya kwana lahira. Za a samu mutum ɗaya ko biyu. Saboda zakaran namu gashi nan shi ma sun sa shi gaba, dole ya yi shiru. Kar ya katar-katar a mai sharri shi ma a garkame shi. Ka gani? To don haka gaskiya in za ku gyara ku gyara. Rihin adalcin da kuke mana cikin gida da waje ba ma jin daɗi. A kullum mu ne mabarata. Nijar kullum ita ce matalauciya, ita ce mabarata. Kullum maganan nan ake ayi a jaridu, ayi a YouTube, Facebook, Twitter, ko ina maganganu gashi nan, amma abin ya ƙi canjawa. To in za ku gyara ku gyara.